Ga labaran Kaftan, amma yanzu ga muhimman kanun labaran. A cikin labaran za ku ji cewar gwamnatin tarayya da Amurka na tattaunawa kan barazanar Trump. Haka zalika za ku ji yadda PDP ta sha alwashin gudanar da babban taronta duk da umarnin kotu. Daga sashen kasuwanci ma za ku ji cewar Dangote ya kulla yarjejeniyar samar da taki tan miliyan 16,940 a kowace rana a Najeriya. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda an saki mutum 60 da aka kama yayin zanga-zangar da ta biyo bayan zaɓe a Kamaru. Idan muka leƙa sashen nishaɗi, za ku ji cewar yayan Regina Daniels Sami West ya shaƙi iskar 'yanci. A ƙarshe cikin labaran wasanni za ku ji yadda hukumar ƙwallon ƙafar Safaniya ta maye gurbin Lamine Yamal da George da Frutos. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran Kaftan. Kanun labaran kuka kalla da saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Fa'iza Aliyu Yakubu. Gwamnatin tarayya tana ganawa da hukumomin Amurka bisa barazanar ɗaukar matakin soja akan Najeriya da shugaba Donald Trump na ƙasar yayi a kwanan nan bayan zargin yewa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya sanar da haka yayin hira da gidan Sky News ranar Litinin. Ya bayyana cewa hanyoyin diflomasiyya ne suka dace wajen shawo kan al'amuran da ke tsakanin Amurka da Najeriya. Ya ce da dama daga cikin labaran da suka haddasa matsalar zarge-zargen tauye 'yancin wani ɓangare sun faru ne sakamakon rashin fahimtar hakikanin ma'anar abin da suka kunsa. A cewarsa, gwamnatin Najeriya ba ta rasa kowane yanki a hannun mayaƙan Boko Haram ba. Yana mai jaddada cewa yaƙi da ta'addanci abu ne da ake yi tukuru a ƙasar ba tare da wato wani yunkuri na ɗaukar ɓangare kai ba. Ya kuma zargi cewar alaƙar da ke tsakanin 'yan tawayen da ƙungiyoyin Amurka da ke neman kusanci da gwamnatin ƙasar da ƙoƙarin rudar da hukumomin Amurka. Ministan ya nanata cewa gwamnatin Amurka sun jima suna taimakon Najeriya a yakinta da ta'addanci, yana mai cewa a yanzu ma ƙasar tana buƙatar haɗa hannu da ita wajen ganin ta kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a ƙasar. Jam'iyyar adawa ta PDP ta bayyana ƙudurinta na ci gaba da shirye-shiryen gudanar da babban taronta na ƙasa da aka tsara a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba. Hakan na zuwa ne duk da sabon umarnin kotun tarayya da ke hana ta ci gaba da shirya taron. Mataimakin sakataren yada labarai na ƙasa na jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ya ce hukuncin kotun da ke dakatar da taron bata lokaci ne kawai, yana mai jaddada cewa jam'iyyar na bin hukunci na kotun koli ta yanke a baya wanda ke tabbatar da cewa jam'iyyun siyasa suna da ikon gudanar da harkokinsu na cikin gida ba tare da tsoma bakin kotu ba. Wannan bayani na Abdullahi ya biyo bayan hukuncin da mai shari'a Peter Lifu na kotun tarayya da ke Abuja yanke a ranar Talata, inda ya hana PDP gudanar da taronta. Wannan umarnin ya saba da hukuncin da kotun jihar Oyo ta yanke wanda ya ba jam'iyyar damar ci gaba da shirin taron, lamarin da wasu masana shari'a suka bayyana a matsayin tufka da warwara. A matsayin ranar Talata, a martaninsa ranar Talata, Abdullahi ya ce PDP ba za ta sake yarda da hukuncin da aka samo da gangan ba, yana mai cewa jam'iyyar PDP 'yan Najeriya ne suka kafa, ba kotu ba. Majalisar Wakilai ta kaddamar da bincike kan yadda Najeriya ta kashe dala biliyan 4.6 na kuɗin tallafin lafiya da ta karɓa tsakanin shekarar 2021 zuwa 2025 daga ƙungiyoyin ba da tallafi na duniya da cibiyar ba da tallafin ci gaba da ƙasashen duniya ta Amurka da aka fi sani da USAID. Kudaden tallafin da suka ƙunshi dala biliyan 1.8 daga ƙungiyoyi na duniya da kuma dala 2.8 daga USAID da ake sa ran amfani da su wajen yaƙi da HIV and AIDS da tarin fuka da malaria da inganta tsarin lafiya ta Najeriya. Wannan matakin na zuwa ne a muhimman lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙalubale na lafiya da suka haɗar da ƙarancin magani da yawan da yawan al'umma a cibiyoyin lafiya da matakan farko da rashin samun kulawar lafiya a faɗin jihohin ƙasar nan. Duk da irin biliyoyin kuɗin tallafi da aka samu, ana ci gaba da samun ƙarin mutuwar mutane daga cututtukan da za a iya magance su faɗin jihohin ƙasar nan, wanda ke nuna irin giɓin da ake akwai a tsarin tafiyar da gwamnati da zaurawa da wato zartarwa kuɗi da jan kafa wajen aiwatar da shirye-shiryen. Tsohon ministan harkokin cikin gida kuma shugaban sojoji mai ritaya, Laftanar Janar Abdulrahman Bello Dambazau, ya koka game da yadda al'amuran taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a yankin arewacin Najeriya, yana mai gargaɗin cewa 'yan bindiga da mayaka sun koma karɓi iko da wasu garuruwa. Da yake jawabi a babban taron harkokin jarida da tsaro da aka yi a birnin Kebbi, jihar Kebbi, a ranar Litinin, Dambazau ya ce shiyar tana fama da matsanancin barazanar tsaro na tsawon sama da shekaru 20, inda a yanzu al'amari ya yi kamari. A cewarsa yanzu 'yan ta'adda sun daina takaita da garkuwa da kashe-kashe har sun kai ga matakin wato ƙababa haraji, gudanar da al'umuran yau da kullun da sanya dokoki ga mazauna yankunan da suka karɓe iko da su. Tsohon shugaban sojojin ya bayyana cewa waɗannan ƙalubalen yanzu a bayyane suke a yankunan arewa, yana mai bada misali da ƙasa da kashe-kashe a masallatai a jihohin Katsina, Borno, Zamfara da Kano. Haka kuma akwai daidaita al'ummomi, lalata al'amuran tattali, faɗa tsakanin manoma da makiyaya da harkar satar mutane, lamuran da suka yi sanadin halaka dubban jama'a da daidaita miliyoyi. Dambazau ya bayyana inganta harkokin tattalin arziki a cikin al'umma shine babban abin da zai taimaka wajen yaƙi da ta'addanci, yana mai cewa rage talauci shi zai sanya a samu sauƙi a harkar rashin tsaro matuƙar jagorori suka tsaya a kai. Yanzu kuwa ga labaran kasuwanci. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa har yanzu Najeriya na neman ƙarin yawan makamashin wutar lantarki domin ganin al'umma ƙasar na masana'antu sun wadata sosai. Shugaban ya bayyana hakan ne a jiya a ranar Litinin lokacin da yake karɓar bakuncin shugaban kamfanin makamashi na Siemens wanda yake aiki ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa da samar da wuta. Ya buƙaci kamfanin da ya gaggauta kammala aikin gina tashoshin raba wuta daga guda biyar da yake kan aikinsa yanzu haka a sassa daban-daban domin haɓakar sha'anin samar da wuta a ƙasar. Shugaba Bola Tinubu ya shaidawa kamfanin cewa Najeriya na buƙatar ƙarin adadin yawan makamashin wutar lantarki. Don haka yana da kyau a kamfanin ya hanzarta kammala dukkan ayyukan samar da wuta da ke ƙarƙashin kulawarsa. Babu wani ci gaba da za a samu na fuskan masana'antu ko kuma tattalin arziki ba tare da wutar lantarki ba. Kai hatta ɓangarorin kiwon lafiyarmu da ilimi da kuma sufuri suna dogara ne kan makamashi. Don haka muddin aka gaza samun wadatacciyar wuta, babu abin da za mu iya yi. Katafaren kamfanin Dangote ya sanar da cewa ɓangaren sa da ke samar da takin zamani ya haɗa kai da takwaransa na ThyssenKrupp da ke ƙasar Jamus domin samar da tan 16,940 na takin urea a wasu sabbin cibiyoyin da za su samar guda huɗu a Najeriya. Sanarwar da kamfanin ya gabatar ya ce ɓangarorin biyu sun rattafa hannu akan yarjejeniyar aiki tare da samar da lasisi da kuma na'urorin aiki cikin su har da manyan injinan sarrafa takin. Kamfanin Dangote ya ce kowane sashi na kamfanin guda huɗu zai iya samar da tan 4,235 na takin kowace rana, abin da zai bunƙasa takin urea a kamfanin ke sarrafa daga tan miliyan 20,600 miliyan 20,650 zuwa tan miliyan 8. Sanarwar kamfanin ya ce za a gina waɗannan wuraren sarrafa taki ne a unguwar Lekki da ke Lagos, kusa da kamfanin Dangote da ke samar da taki tan 3,850 kowace rana tun daga shekarar 2021. Kamfanin ya ce sabbin wuraren samar da takin da za a yi su zai takaita fitar da Ƙurar da ke gurbata muhalli kamar yadda hukumomi ke buƙata. Shugaban kamfanin Dangote Ali Dangote ya bayyana farin cikin su da yarjejeniyar wadda za ta faɗaɗa ayyukan da suke yi a samar da takin alaiki ga manoma. Dangote ya ce wannan wani tabbaci ne na yunkurin su wajen bunƙasa noma da samar da abinci ga jama'a a nahiyar Afirka. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da shirin kafa masana'antar samar da abinci mai gina jiki na tafi da gidanka, ready to use therapeutic food, a cikin jihar tare da ɗaukar ma'aikatan lafiya fiye da akalla 20,300 domin magance matsalar abinci a tsakanin yara a faɗin jihar. Gwamnan jihar Dikko Umaru Radda ya bayyana haka ne a makon jiya yayin jawabinsa a taron manyan jami'a kan yaƙi da ƙarancin abinci a arewa maso yamma wanda aka gudanar a Abuja. Radda ya ce wannan shiri na nuna ƙudurin Prime Minister na wannan Radda ya ce wannan shirin na nuna ƙudurin gwamnatinsa na fuskantar matsalar abinci a yankin ta nahiyar ta hanyar samar da mafita mai ɗorewa wacce ta haɗar da samar da abinci a cikin gida, kariyar zamantakewa da kuma gyaran tsarin kiwon lafiya. Ya ce rahoto na Medecins Sans Frontières ta fitar kwanan nan wanda ya bayyana yawan yaran da ke fama da ƙarancin abinci arewa maso yamma shine ya ba gwamnati kwarin gwiwa ta ɗauki wannan mataki. Gwamnan ya ce babban ɓangaren na sabon shirin shine zai kafa masana'antar RUTF a Katsina wanda zai zama matakin lafiya da tattalin arziki a lokaci guda. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kuwa za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo labaran za su ci gaba daga labaran ƙetare. Tuma da labarkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, yanzu kuwa ga ci gaban labaran. Ministan cikin gida na Kamaru Paul Atanga Nji ya tabbatar da sakin mutane kusan 60 da aka kama a Ngondra sakamakon rikicin da ya barke ranar 12 ga watan Oktoba bayan zaɓen shugaban ƙasar mai cike da cece kuce da aka yi. Lokacin ziyarar aiki da ya kai a babban birnin jihar Adamawa a ranar Litinin, ministan ya ce an kama mutane 136 dangane da rikicin, amma an saki 60 daga cikinsu, galibi yara ƙanana bisa ƙarƙashin kulawar iyaye. Ya ƙara da cewa har yanzu ana tsare da sauran mutanen saboda abin da hukumomi suka bayyana a matsayin yunkurin tayar da hankali da kuma ɓarnata dukiyar ƙasar. Wannan matakin ya biyo bayan wa'adin sa'o'i 48 da madugu 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya bayar wanda ya buƙaci a saki dukkanin mutanen da aka tsare ba bisa ƙa'ida ba. Duk da a cewar Atanga bai ambaci buƙatar Tchiroma kai tsaye ba, masu lura da al'amuran na kallon sakin wani ɓangare a matsayin wata alama da ke nuna cewa matsin lamba da aka yi wa gwamnati na ci gaba da yin tasiri. Sai dai rahotanni daga yankin Adamawa na bayyana cewa ana ci gaba da kama mutane, musamman magoya bayan 'yan adawa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ci gaba da yin alawadai da matakan gwamnati tare da yin kira da a saki dukkanin waɗanda ake tsare da su. Wakilai daga sassan duniya suna ci gaba da muhawara yayin da ake shiga rana ta biyu kan taron sauyin yanayi na duniya da Brazil ke ɗaukan nauyi. Duk da gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugabancin Donald Trump bata tura wakilai zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare muhalli ba, amma an samu gwamnonin jihohin California da New Mexico daga ƙasar ta Amurka waɗanda suke cikin mahalartar taron, kuma suna cikin jihohin ƙasar ta Amurka masu ƙarfin tattalin arziki. Akwai Akwai fata mahalarta tsaron su cimma manufofin da za su taimaka wajen magance matsaloli na sauyin yanayi a duniya. Taron da ke gudana a birnin Belem na ƙasar Brazil na neman magance matsaloli na sauyin yanayi bisa matakin haɗin kai tsakanin ƙasashen domin daƙile matsalolin gurbatar muhallin ɗan adam. Kana ana tantance yiwuwar baiwa ƙasar Habasha daga nahiyar Afirka damar ɗaukar nauyin taron na shekara ta 2027, yayin da ake takaddamar kan ƙasar da za ta ɗauki nauyin taron na shekara mai zuwa ta 2026 tsakanin ƙasashen Australia da Turkiyya. Gwamnatin Ukraine ta bayyana cewa fiye da 'yan Afirka 1,400 daga ƙasashe 36 sun shiga cikin sojojin Rasha domin yaƙi a Ukraine. Abinda Kiev ta ce wata dabara ce da Rasha ke amfani da ita wajen ɗaukar ma'aikata ta nahiyar ta hanyar yaudara. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce Rasha tana jawo hankalin matasa daga Afirka ta hanyar kwangilolin da suka yi daidai da hukuncin kisa, inda ya bayyana cewa yawancin waɗanda suka shiga aikin sojojin Rasha ana tura su kai tsaye ne cikin yaƙi mai haɗari, kuma yawanci suna mutuwa cikin gaggawa saboda rashin cikakkiyar ƙwarewa. Ukraine ta roƙi gwamnatocin Afirka su gargaɗi 'yan ƙasashen su game da haɗarin shiga wannan rikicin, tana mai cewa Rasha na ƙoƙarin ƙarfafa rundunarta ta hanyar ɗaukar 'yan ƙasashen waje. A Afirka ta Kudu, gwamnati ta tabbatar da cewa tana bincike kan yadda mutane 17 daga ƙasar suka shiga cikin sojojin haya bayan da suka aiki da kira a neman a dawo da su gida. Shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa mutanen da shekarunsu ke tsakanin 20 zuwa 39 an yaudare su ne da alkawuran samun ayyuka masu kyau, amma daga baya suka makale a Ukraine ba tare da sanin ɓangaren da suke yaƙi a ciki ba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwa kan karuwar masu fama da ciwon suga a faɗin Afirka, tana mai kira da a gaggauta yin ƙoƙarin magance wannan gagaruwar matsala ta lafiya da ke yi wa miliyoyin rayuka barazana. Daraktan WHO na yankin Afirka, Dr. Muhammad Janabi, a wani sako a ranar ciwon suga ta duniya, ya ce nahiyar tana ganin ta'azzarar cutar sukari ne saboda tsarin yanayin rayuwa mara kyau da karuwar mummunar kiba da teɓa da kuma rashin tsarin kiwon lafiya mai kyau. Ya fayyace cewa akwai mutane fiye da miliyan 24 a Afirka da a yanzu haka suke fama da ciwon suga. Wasu alkaluma da ake hasashe za su kai miliyan 60 nan da shekarar 2050, tare da gargaɗin cewa ba a ma gano rabin masu fama da cutar ba, lamarin da ke jawo mace-mace da za ta iya ƙara afkuwarsa. Dr. Janabi ya ce dole ne gwamnatocin Afirka su ƙarfafa tsarin kiwon lafiya don tabbatar da gano cutar da wuri da magance ta da kyau da samun kulawa, yana mai cewa idan ba a gano masu ɗauke da cutar ba, hakan na iya durƙushe tattalin arziki da jawo koma baya. Daraktan WHO na shiyar Afirka ya nemi ƙasashen da su inganta tsarin lafiya a fannin abinci da motsa jiki da samar da magani a bisa farashi mai rangwame ga kowa, yana mai jaddada cewa an gano cutar da wuri da kuma yin sauye-sauye a tsarin rayuwa yana iya rage barazanar kamuwa da cutar sosai. Jirgin soji ya faɗi a ƙasar Georgia, kamar yadda wata sanarwa ta Turkiyya ta fitar ta nuna. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce sojojinta 20 sun rasu a wani haɗarin jirgin yaƙin a ƙasar da ya auku a ƙasar Georgia a ranar Talata. Jirgin mai lamba C-130 ya tashi ne daga Azerbaijan zuwa Turkiyya kafin da ya haɗari a Georgia, lamarin da ya haddasa asarar rayuka. Har yanzu Ankara ba tare da bayyana musabbabin haɗarin ba, wanda ya kasance mafi muni tun shekarar 2020, duk da cewa ta fitar da sunayen sojojin da suka rasu. Hukumomin Turkiyya na Georgia sun fara bincike a wurin da hadarin ya auku a yankin Shangu Kekat na ƙasar ta Georgia. Bidiyon farko da aka gani ya nuna jirgin a cikin ciyayi, yayin da wani bidiyo da aka yada a intanet ba a tantance ba ya nuna jirgin yana tarwatsewa a sama kafin ya faɗi yana cin wuta. Shugabannin Albaza da Georgia tare da sakataren janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte duk sun miƙa ta'aziyyarsu ga iyalan mamatan.
Yanzu kuwa daga ɓangaren nishaɗi. Yayin fitacciyar jaruma fina-finan Nollywood Regina Daniels, wato Sammy West, ya bayyana godiyarsa ta musamman ga duk wanda ya tsaya masa a lokacin da yake cikin damuwa. Matashin mai nishadantarwa, wanda rahotanni suka ce an tsare shi bisa dalilan da ba a bayyana su ba, yanzu aka sake shi kuma yana cike da farin ciki da godiya bisa ƙauna da goyon bayan da ya samu. A cikin saƙon godiya da ya wallafa a kafar sada zumunta, Sami ya gode wa iyalansa, abokansa da masoyansa bisa doyin kwarin gwiwa da kuma taimako wajen ganin an sake shi. Haka kuma ya yi godiya ta musamman ga 'yar uwarsa Regina Daniels, wadda ta nuna cikakken goyon baya gare shi a duk tsawon lokacin da yake fuskantar wannan ƙalubale. Jarumar fina-finan Nollywood Judy Austin ta gargaɗi mata, musamman matasa, da kada su yi gaggawar yin aure don kawai ta samu juna biyu, musamman idan tana da ƙuruciya. Mace za ta iya nadama idan ta auri namiji ne kawai don saboda ta samu juna biyu da shi. Judy ta shawarci mata da su natsu, su san irin namijin da suke so su aura kafin su ɗaura aure da shi, su tabbatar da za su iya rayuwa tare da shi cikin kwanciyar hankali. Haka kuma ta yi kira ga mace ta zama tana da hankali, ta san wacece ita, sannan ta samu fahimtar rayuwa kafin aure, domin idan ta shiga aure kuma abubuwan da ta gani sun sha bamban da abin da ta zata, to ta san yadda za ta ɗauki matakan da ya dace domin kare kanta da makomarta. Ta ƙara da cewa yawancin 'yan mata masu shekarar 22 da har yanzu ana koya musu yadda za su kula da tsaftar jikinsu suna ta gaggawar yin aure, lamarin da zai iya lalata makomarsu. Judy ta kuma bayyana cewa ita ma ta yi aure da wuri, amma aurenta ya mutu daga baya. Tsohon mijinta Mr. Obasi ya taɓa yin hirarraka da dama yana roƙon ganin 'ya'yansa da suka haifa. Daga bisani Judy ta auri ɗan fim ɗin, wato Yul Edochie, bayan ta samu juna biyu da shi. Yanzu kuwa daga ɓangaren wasanni, kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta Safaniya Luis de Fuentes ya ɗauki wani matakin da na gaggawa na gayyatar George de Frutos domin maye gurbin Lamine Yamal, wanda bai je sansanin horaswa ba tawagar ba bisa dalilai na jinya, wanda bai ce sansanin horarwar tawaga ba bisa dalilai na jinya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Safaniya ce ta tabbatar da wannan labarin a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a ranar Talata. Liman da take taka leda a ƙungiyar Barcelona ana masa kallon muhimman dan wasa a tawagar ƙwallon kafar Safaniya, sai dai kuma ya bar sansanin wasanni sakamakon rashin jin daɗin, lamarin da ya hana shi wajen atisaye yadda ya kamata. De Frutos, wanda aka sani da iya gudunsa da kuma ikon iya cin galaba akan masu tsaron gida a gefe, zai shiga cikin 'yan wasan tawagar nan take. Wannan gayyatar wata babbar matsaya ce a tarihin taka ledar George da Frutos. Jajircewarsa a wajen dabar ledar da kuma taimakon da yake bayarwa wajen zura ƙwallo a raga sun taka rawar gani wajen samar masa wannan sakamako. Tawagar ƙwallon kafar Safaniya za ta kara da tawagar ƙwallon kafar Georgia da Turkiya a ƙarshen wannan makon a wasannin neman shiga gasar cin kofin duniya a ƙarshen makon da kuma ranar Talata mai zuwa. Masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewar gwamnatin tarayya da Amurka na tattauna kan barazanar Trump. Hakanan kun ji cewa PDP ta sha alwashin gudanar da babban taronta duk da umarnin kotu. Daga sashen kasuwanci ma kun ji cewar Dangote ya kula yarjejeniyar samar da taki tan 16,940 kowace rana a Najeriya. Daga ƙetare kuwa kun ji yadda an saki mutum 60 da aka kama yayin zanga-zanga da ta biyo bayan zaɓen Kamaru. Da muka leƙa sashen nishaɗi kuwa kun ji cewar yayin Regina Daniel Sami West ya shaƙi iskar 'yanci. A ƙarshe cikin labaran wasanni kun ji yadda hukumar ƙwallon ƙafar Safaniya ta maye gurbin Lamine Yamal da George da Frutos. Duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran Kaftan. A madadin ni Fa'iza Aliyu Yakubu da na karanta, a madadin Abdul Fatah Hassan da Gaddafi da suka kammala labaran, a madadin waɗanda suka sada mu da ku da kuma hukumar gudanarwa ta sashen Hausa da ma Kaftan TV baki ɗaya, nake cewa mu kasance lafiya.